Fa da zafi zafinta, domin makaman ƙasar Israel fa sun fara ƙarewa, kamar yadda gidan jaridar Semafor suka rawaito. Sannan bugu da ƙari, rikici ya ɓalle tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Switzerland biyo bayan ƙasar Switzerland suka hana ƙasar Amerika amfani da sararin samaniyar su wajen kai hare-hare da kuma kare-kare. Ta wani ɓangare za mu fara? Gidan jaridar Semafor sun rawaito da cewa fa makaman ƙasar Israel fa sun fara ƙarewa. Musamman makamin da ake lakabi da Interceptor Missile, wannan makamin da ake harbe da shi, amfani da shi wajen kare makami masu linzamin da aka harbo a sararin samaniya domin kada su faɗo su samu target. Idan ba ku manta ba, ko in ce kamar yadda kowa ya sani, a halin yanzu ƙasar Israel tana kare makamai fa da ƙasashe guda biyu za a ce. Na farko akwai sojojin Hezbollah da ke Lebanon, sannan kuma akwai harara da ke fitowa da ƙasar Iran, wanda dukkan suna faman kakkarewa. Sannan kuma bacin karewa da suke fa su ma suna harbawa. Wanda ina ga wannan na cikin dalilin da ya sa fa makaman ƙasar Israel ke saurin karewa. Kuma sun buƙaci ƙasar America fa da a taimaka a kawo musu supply. To ba abin tambaya a nan shine, ba Donald Trump ya ce ya gama wargatsa ƙasar Iran ba, kuma har yanzu bacin ya gama wargatsa suna fama ci gaba da harbo makamai nasu bai kare ba na ƙasar Israel da ke shirin yaƙi? To me ke faruwa? Ta ina gaskiya take fitowa? Waye ne yake zamba da ƙarya? A halin yanzu dai kusan da cewa ko da ba su da makamai fa, ƙasar Amerika ta ba su, wanda kuma 'yan ƙasar Amerika masu biyan kuɗin haraji fa ce fa ba a saransu ake cire kuɗin harajin su ba a ba ƙasar Israel makaman yaƙi. Kuma wasu da suna cewa ba sa bin goyon bayan yaƙin. Wala akwai wanda suke bin goyon bayan yaƙin, amma fa akwai wanda ba sa bi su ma, kuma suna fitar da ra'ayinsu. Ta ɓangaren Switzerland kuwa, rikici ya ɓalle tsakanin da Donald Trump fa biyo bayan da ta ce babba kada a kuskura a amfani da sararin samaniya ta wajen yin yaƙi kuma a kai wani harare ko kuma kare kare. Ita za ta zauna a matsayin neutral. Kuma wanda ba sani ba, ƙasar Switzerland fa tana da ƙaurin tarihi, wacce tana da tarihi batun yaƙin duniya na biyu. Har aka yi abin a gama fa ita ta zauna neutral, bata shiga ɓangaren kowa ba. Kuma a wannan karin ma sun fitar da kiran da cewa fa wannan yaƙin ma suna su zauna neutral, kowane ɓangare nasu ne, babban burinsu ma kawai a daina wannan yaƙin. Wal halin yanzu suna ganin da cewa fa ƙasar Switzerland abin da ta yi daidai na hana ƙasar America filinta domin a yaƙi yaƙen nan. Wasu kuma ganin da cewa ba maganar wani neutrality, kamata ta fito ta faɗi gaskiya, a daina ta ba gaskiya gaskiya shi, ta ba mai ƙarya ƙarya shi. To mare ba abin tambaya a nan shine, me ra'ayin ku? Har kullum ne naku Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu ji alheri, ya samu dace, ya kawo mana kwanciyar hankali, zaman lafiya, ya samu dace. Bye bye.